Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na shida. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki Nafto, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin kawo ta ɗaunoyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kar ku manta ku danna subscribe da rawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Hajiya Habiba ta shiga ɗaki. Tsirara ta yi tare da ɗaga ƙafa tana jiran shigowar Haulat. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Haulat abinci ta ci ta ƙoshi, ga nama nan kala-kala. Jin cikinta ya cika ya sa ta tashi rai ta yi ɗakin Hajiya Habiba. Kuda ta shiga tsirara ta ganta ta wani tala kafa alaman tana jira. Haulat murmushi ta yi tare da faɗin, "Hajiya, baki kashe wuta ba." Hajiya Habiba ta ce, "Don Allah zo mu yi abin da za mu yi, ina matuƙar buƙata." Haulat hawa gadon ta yi. Tun kafin ta ƙarasa hawa, Hajiya Habiba ta janyo ta cikinta tare da ƙoƙarin cire mata rigan bacci. Bayan ta cire mata rigan baccin, irin ta ya sauka akan ƙirjin Haulat, wanda babu laifi tana da nono amma ba wani sosai ba. Bakinta ta kai kan nonon ta fara sha tare da lumshe ido. Harshen da take sawa tana wasa da nonon tun Haulat na ɗin basarwa har ta fara biye mata, domin ita ma tana ta fara kamuwa. Haulat hannu ta sa ma Hajiya Habiba a gabanta tana sawa tana turawa, baka cin karan komai sai nishin Hajiya Habiba. Lokaci ɗaya ta ɗan janye Haulat tare da kwanciya, ta ɗaga kafanta sama alaman tana son Haulat ta yi sokin ɗinta. Ganin haka ya sa Haulat ta gane abin da take nufi. Daidai saitin pin ɗinta, wato ɗan tsaka, Haulat ta sa bakinta ta fara tsotsa. Hajiya Habiba ba ta komai sai nishi tare da gurnani kamar wata zaki. Hannunta na kan Haulat tana riƙe da gashin Haulat ɗin. Haulat ta yi akalla wajen minti 20 tana tsotson mata fin ɗinta. Lokaci ɗaya Hajiya Habiba ta saki ihu mai sauti tare da miƙar da ƙafafunta, ta yi saurin cire bakin Haulat daga gabanta. Zufa ne yake ta keto mata alaman ta releasing. Nishi Hajiya Habiba ta dinga saki kamar wata mara lafiya. Ta yi wajen minti 5 kafin nishin nata ya tsaya. Gana haka Haulat ya sa ta saka hannunta a gaban Hajiya Habiba tana mata wasa da shi. Sun ɗauki lokaci mai tsawo kafin Hajiya Habiba ta cire hannun Haulat a gabanta tana faɗin, "Kai, ashe haka abin yake? Kai, Hajiya Umaima ta yi gaskiya." Janyo Haulat ta yi ta ce, "Na ji daɗin yau, dan Allah ki riƙe amana, kin ji?" Murmushi Haulat ta yi alaman to. Dukansu bacci ne ya ɗauke su. Bariki sun shigo garin Abuja, sun sauka a hotel. Alhaji Madu duk yanda ya so yi wani abu da Bariki ta ƙi yarda, haka ya haƙura ya barta ba don ya so ba. Washe gari jirgin ƙarfe 10 suka bi don zuwa ƙasar London. Washe gari Yarima Aliyu tun da ya sallan asuba bai koma bacci ba. Ƙarfe 8 ya shirya cikin manyan kaya wanda yake ƙara mai kyau. Fita ya yi, fadawa suka bi shi suna mai kirari. Direct wajen mahaifin shi ya nufa, yana shiga zama yi a ƙasa kamar yadda ya saba. Gaida mahaifin nashi yayi cikin girmamawa. Amsawa mai martaba yayi cikin murmushi tare da faɗin, "Ya gajiya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah, Abba." Dan shiru suka yi su duka. Can mai martaba ya kira sunan shi da Aliyu. Amsa yayi tare da faɗin, "Allah ya taimake ka." Mai martaba ya ce, "Aliyu, zaka tafi garin Katsina, zaka yi sati ɗaya a can don ka saba da matarka da zaka aura kamar yadda al'adar masarautar can take. Sannan gobe nake son ka yi tafiyar." Aliyu ran shi ji ya ɓaci, amma babu yanda ya iya tunda umarnin mai martaba ne, ba wai shawara ba. Amma duk da haka sai da ya ƙarfin halin faɗin, "Abba, mu irin namu al'adar na gaba ma haka." Mai martaba ya ce, "Eh, haka ne, amma su irin tasu al'adan kenan, dole kuma mu bi." Aliyu ya ce, "Haka ne Abba, amma da na so in buɗe asibiti na a cikin satin nan." Mai martaba ya ce, "Maganan buɗe asibitin nan ka bari sai bayan aurenka." Ya ce, "To Abba." Tashi ya tare da faɗin, "Allah ya ƙara maka lafiya." Amsawa da amin mai martaba ya yi. Sannan Yarima Aliyu ya fita ran shi a jagule. Ko da ya fita, gefen shi ya shiga inda ya ga an jera mai breakfast a dining. Zama yi, kuyangi suka yi serving ɗin shi. Tea ne da chips da egg, sai sandwich da meatball da su pepper soup da kayan ciki. Tea ɗin kawai ya sha sau ɗaya, ya ajiye cup ɗin tare da tashi cikin bedroom ɗin shi. Ko da ya shiga, kayan jikinsa ya canza zuwa ƙananan kaya. Wajen hoton Bariki ya je da ya zana ya kafa mata ido. Jin son yarinyar ke har cikin ran shi, ɗaukan wayan shi ya ɗauki hoton zanen. Fita yana fita fada suka bi shi, dakatar da su ya tare da faɗin, "Ku tsaya a nan, ban son ku bi ni." Key ɗin mota ya amsa ya shiga gaba wajen mazaunin direba ya ja motar ya fita.
Tuki yake yana sharara gudu a kan titi. Cikin minti 30 ya iso inda yake son isa. A daidai wajen da ya ga Bariki ya tsaya. Kallon mutane masu shiga da fita daga unguwar yake dinga yi. Shiga cikin unguwar yayi, wanda farkon layin da ya bi ta nan ne gidan su Bariki suke, gidan Magajiya Jummai. Ganin mata marasa kamun kai suna shiga da fita daga gidan da yake hangowa yasa ya tsaye da motar shi. Mata ganin mota kiran Firado yasa suka fara sintiri don suna ganin kowaye ya zo ɗaukan mace ne. Yana nan cikin mota abin yana bashi mamaki irin wa'innan matan marasa tarbiyya. Hango Habib yayi yana shiga keke napep. Ya rima tunanin inda ya san yaron yake. Lokaci ɗaya tuna ai ranar da ya ga yarinyar da yake tunanin gizauce ya gan shi a gefenta. Ta da motar shi dan ya tsayar da Habib din, amma su Habib sun ɓace mai dan bai san kowace mota ya shiga ba, tunda akwai masu keke napep da yawa a wajen. Ganin sun ɓace mai yasa Yarima Aliyu bugun stiyarin motar tare da faɗin "Shit." Ya daɗe a wajen, lokaci ɗaya kuma ya fara tunanin, to tun da na ganta tare da wannan yaron, kuma kalli daga gidan da ya fito, anya babu wani abu kuwa? Kai ya girgiza tare da faɗin "Kai, no, na san ba haka take ba. Ko daga yanayin shigarta zai nuna maka yarinyar kamila ce. Maybe ta zo gidan yan uwanta ne ko ma a nan gidansu yake, dan ya ga akwai gidajen mutane sosai a unguwar. Ta da motar ya kama hanyar gida. Tunanin inda zai ga yarinyar ya ta yi, domin gaba ɗaya ba shi da wani burin da ya wuce yau a ce ya ganta sun yi magana. Bayan ya shiga gida, direct wajen liman ya je don su yi magana. Bayan ya je wajen liman sun gaisa, ya ce, "Allah ya gafarta malam, akwai wani abu da yake damuna." Dan malam ya ce, "Na me fa, Yarima?" Dan Yarima ya fara bashi labarin abin da yake faruwa da shi, irin mafarkin da yake yi, tare da faɗa ma malam tun da ya ga yarinyar a zahiri bai ƙara mafarkinta ba tun daga jiya, amma ko da baccin minti 2 zai yi sai na ganta, amma daga jiya ban ƙara ganinta ba. Malam ya ce, "Shikenan, ka je, zan neme ka." Tashi Yarima ya tare da faɗin, "Nagode, malam." Washe gari Yarima ne cikin shiri don tafiya garin Katsina. Kallo ɗaya zaka mishi ka gane yana fushi sosai. Fuskar shi a ɗaure ya fito. Karo ya ce da Hafsat, ta ce, "Yawa bros, wajen ka dama zan zo. Na ji an ce yau zaka tafi Katsina." Ya ce, "Eh, ya aka yi?" Ganin yadda ya mata maganar ta san ran shi a ɓace yake. Ta ce, "Haba my bros, zuwan ka Katsina ba shi ba ne an ɗaura auren ba, sannan idan ka yi aure auren ba shi ba ne zai sa a ce ba za ka ƙara aure ba. Ya ce, "Haka ne Lisis, mu je in ma Abba sallama da mom." Tare da gefen iyayen nashi suka nufa, inda ya gaida su cikin girmamawa don suka ta sa mai albarka. Mai martaba ya ce, "Tashi ku je, ban son rana ya fito ba ku tafi ba." Tashi Aliyu ya yi, shi da Hafsat suka fita. Hafsat ita ma sallama ta mai, sannan Aliyu ya wuce. Bariki ce zaune a wani dan kareren falo wanda faɗin tsaruwan falon ɓata lokaci ne. Ta sa wani tirikwata tare da wata top shara-shara, duk ana ganin jikinta, tare da kalan bra ɗin da ta sa. Idan ta alumshe, daga gani tana tunani ne. Jin an taɓa ta yasa ta buɗe ido. Ganin Alhaji Madu ta yi da ayabar roba wajen kala huɗu, da doguwa sidiriya da doguwa mai kauri, sai yan ƙanana guda biyu. Amsa ta yi tana dariya tare da faɗin, "Wow." Tashi ta yi da sauri ta yi cikin ɗaki, tana shiga ta fara cire kayanta. Tana cikin cire kayan sai ga Alhaji Madu ya shigo yana murmushi. Ya ce, "Bari in fara yi, sai ki naki." Dan ɗaura fuska ta yi don haushin ayaban Alhaji Madu take yi. Ganin yadda ta yi kicin kicin yasa ya ce, "Haba Bariki, gafa ayaban roba na baki, kin ce sai na sai miki, za mu yi wani abu." Tsaki ta yi tare da ƙarasa cire kayanta, ta hau kan gadon ɗakin, ta ce, "Sai ka zo ka ci ai." Da sauri ya tuba kayan jikin shi ya hau gadon, kamo yar ƙaramar cillan shi yayi yana ƙoƙarin sa mata. Ta ce, "Dakata Alhaji Madu, wai kai baka son ka yi romansin mace ba ne? Haba dan Allah." Ya ce, "Haba Bariki, wallahi ni duk ban iya wannan abun ba, bata lokaci ne kawai. Dan Allah bari in shiga, marana ya fara murɗawa." Bata ƙara magana ba sai fuska da ta tamke. Haka yi abin da zai yi ya gama, ko minti 4 bai yi ba ya fara sakin nishi. Bariki kam saboda takaici ko ayabar roban bata yi amfani da shi ba. Bayan ya gama ta yi tsaki ta shiga toilet ta yi wanka, ta koma falo tana faɗin wallahi ita dole ma su rabu da wannan tsohon banzan da bai iya komai ba kwata-kwata, abu kamar na sa yatsa na a ciki, wallahi na gaji. Koya matan shi suke da shi oho, su ma na san shegun ba wai jin daɗin abin naci suke ba, kawai kwaɗayin dukiyarsa yasa suke zama da zama wallahi, domin babu macen da za ta Ga ayabar Alhaji Madu ta zauna da shi in dai lafiyayyar mace ce. Tsaki ta saki jin muryar Alhaji Madu ta yi yana faɗin, "Haba Bariki, wannan tsakin haka?" Hararan shi ta yi tare da faɗin, "Gaskiya Alhaji Madu, wallahi na gaji. Kai ayabar ka karama, gashi baka wasa da mace, sai dai ka sa ayaba kawai. Ni ba gaskiya mutum ce ba dutse ba. Ina ga gwara mu haƙura mu rabu kawai." Murmushi tare da faɗin, "Bariki kenan, ai da zan iya rabuwa da ke da tuni na yi, ko don cin min mutuncin da kike kina kiran ayaba ta karama. Ke kina tunanin zan iya barin ki? Ai cikin biyu za a yi ɗaya, ko ki aure ni ko in kin yi aure mu ci gaba da abin da muke yi, kuma wallahi dole ki zaɓi ɗaya." Tashi ta yi tana kallon shi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe za mu ji yadda za ta kaya tsakanin Bariki da Alhaji Madu. Gashi dai ya ce cikin biyu dole ta zaɓi ɗaya, ko ta aure shi ko kuma in ta yi aure su ci gaba da abin da suke yi na zunubi. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.